Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Wannan tambayan da muka jefa na har wa yau kan shi muke. Malam Muhammadu Kabiru ya samu wani technical difficulties, amma abin ya stabilize yanzu. Mun gane bakin zarin, sannan ta ɓangaren mu kuma akwai wani abin da yake muka yi na aiki wanda ya taimaka abin ya zaunu. Kamar da muka yi tambaya, me yasa duk duniyan Africa, garukan Africa duka, majority of musulmai by percentile suna Nigeria, by adadi suna outside Nigeria, amma duk lokacin da za mu ji wani ya zage manzalla ko ya man manzalla wani bakar magana, sha ce daga Nigeria ne, sha ce cikin Nigeria ne. Me ke kawo haka nan? Me yasa ba mu jin a ce kamar, oh, cikin Ghana, domin Ghana kuma akwai musulmai, ko a ce cikin Togo, ko cikin Benin, cikin Burkina Faso, cikin Ivory Coast, cikin Liberia? Me yasa ba jin wannan ababen na wuri na she cikin Nigeria? Tsakanin musulmai kenan ake samu irin wannan maganganu na. Malam Kabiru, me yasa? Kana nan live on Cable FM from basing daga Kano State, Nigeria. Bismillah, ka ba mu answer.
Na farko dai ina wa mutanen duniya a yi haƙuri, Allah ya sa dai yanzu ana saurare na. Kamar yadda kowa ya sani, muna da matsalar network a Najeriya. Sannan abu na biyu, kamar yadda na faɗa, wanda ya saurare ni ya yi haƙuri, zan ɗan ƙara maimaita daga nan sai in ɗora. Abin da ya jawo mana irin wannan, musamman a nan Najeriya ko jihar Kano, abin da na faɗa shine hamasa ta addini. Da in ana maganar kishin addini da kishin san annabi, ba kamar Kano. To wannan abin ya haifar mana samari ko matasa suna da kishin addini, amma muna da ƙarancin karatu. Abin da nake nufi shine kowa yana so sai ya zama malami, kowa yana so a dinga saurare shi. A wannan dalilin yasa ba kai karatu ba amma kana da kishin addini, wannan abin shi yake kai mutum zuwa ga zamiya. Abin da nake nufi zamiya shine mutum zai faɗi wata magana saboda akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a nuna mai wannan abun kuskure ne, ya ki dawowa ya yi reverse, ya dawo kan gaskiya, ya ce wannan abun da ya faɗa kuskure ne sakamakon mabiyansa. Ana sauraro na, Malam Fuad?
Muna ji.
Yawwa, to wannan ni a iya fahimta ta, wannan abin ya ba da gudunmawa sosai. Sannan abubuwan da suka ba da gudunmawa, akwai gwamnatoci. Abin da nake nufi shi gwamnatoci, yanzu akwai ƙasashen da aka kafa faɗa, su suna da tsare-tsare, ba kowane malami ba ne yake wa'azi, ba kowane malami ba ne yake karatu, sai an tantance ka, an gano kana da karatu, kana da certificate, an baka certificate, ka cika cikakken malami, sannan za a baka dama ka dinga koyarwa, balantana ka dinga ba da fatawa ko ka ba da wani abu makamancin haka. To amma kaga a nan Najeriya mu ba haka muke ba. Kowa daga yayi karatu kawai kai tsaye zai buɗe masallaci ko zai samu wani majalisi ya dinga koyarwa. A wannan abubuwan muke samun wannan matsalolin. Sannan ga firka firka, abin da nake nufi shine bangaranci na addini, Tijjaniya, Kadiriya, Izala. Wannan abubuwan ma sun ba da gudunmawa na cin mutuncin addini saboda ƙarancin karatu. Saboda daga lokacin da malamin tafiya kaza ya faɗi kaza, kai kuma kana so ka kara wannan tafiyar, to a wannan tafiyar da kake karewa taka za ka iya cin mutuncin annabi saboda ƙarancin karatu. Malam Fuad, wannan yana daga cikin abubuwan da a fahimta ta yake kawo wannan rarrabuwar kai ko kuma cin mutuncin addini ta ɓangaren mu Najeriya ko especially jihar Kano. Malam Fuad, in duniya tana saurara.
Muna sauraron kamar Malam Muhammadu Kabiru on Kibla FM. Ka ce abin da ya sake yawan jin irin wannan abubuwa na faru daga Najeriya, ka ce domin gwamnati ba ta tantance wato tsakanin malumma wanda zai yi wa'azi da wanda za a hana. To amma in ka zo wani ƙasar kamar Ghana, cikin ƙasar Ghana ba wannan tsari, ba wani batu a tantance wa za ba shi dama yi wa'azi, wa za hana, ba yi ba wannan system. Amma ba ka jin ana cewa wani ya zagi manzon Allah. Amma akwai Tijaniya, akwai Izala, akwai Kadiriya, ko wani wuri nan ba ka jin wannan abin nan. Me za ka faɗi yanzu?
Eh, ai na gaya ma kamar yadda na gaya ma ɗazu, shine hamasa, kishin addini, ko akwai ƙarancin karatu. Daga lokacin da matashi ya je yana da kishin addini, to yana ko bai da karatu, to zai dinga ɗauka abubuwa hai abu ɗan ƙarami wanda ba ya tsaya ana tattauna akan shi ba, shi zai dinga ɗaukarsa da zafi. Misalin da zan baka shine, Malam Fuad, An yi Boko Haram a Najeriya. Boko Haram ta zo da malamanta, in na ce malamanta kamar irin su Muhammad Yusuf da Shekau, su biyu ne malamanta wanda duniya ta sani. To irinsu suna da kishin addini, amma akwai ƙarancin karatu. To wannan abin ya ba da gudunmawa da suka ja matasa, suka ja samari, aka ce za a fito jihadi. To ka san dai kowane musulmi ya san matakan jihadi, sai akan halifa wanda duniya ta musulmai suka yarda da shi da wani abu makamancin haka. To saboda ƙarancin karatu ba san haka ba, suka fito jihadi. To wannan jihadin saboda ƙarancin karatu ya kai su halin da ake ciki a yanzu. Da a ce Muhammad Yusuf ko Shekau cikakkun malamai ne ko kuma masana ne, da ba a wannan matsayin ake ciki ba. To kamar yadda na gaya ma, mu muna da kishin addini, amma wasu daga cikin mu suna da ƙarancin karatu. To ƙarancin karatun shi ya hana, shi yake kawo wancan abubuwan. To sauran ƙasashen da ba su samu ba, da ba su yi wannan abun ba, sun samu sauƙin wannan abubuwan. Amma fa ka san mu a nan Najeriya kowa so yake sai ya zama malami, musamman watan Ramadan wanda ya wuce, zaka ga malami wani ma bai taba baya karatu sai a shekara, sai a wata ɗaya, wata ɗaya na Ramadan sannan zai yi karatu na malanta. Mu nan kowa so yake ya zama malanta, malami. Yanzu misali da zan yi ma a nan Kano, a nan Kano kowa an san malamai wanda suke karatu yau da kullum, ko a Tijjaniya ko a Kadiriya ko a Izala. Amma daga lokacin da azumi ya zo, da nan 10 ne, to yanzu azumi ya zo sun ninku so 10, 100 kenan. Wani ma baka taɓa jin sa ba, ka ji shi a rediyo shi ma ya zama malami, ko ka ji shi a unguwarsu a masallaci ya zama malami. To wannan abubuwan da yawa yana kawo irin matsaloli a jihar Kano ko kuma a Najeriya, Malam Fuad. Wannan ya bambanta da sauran ƙasashe wanda ba haka ake ba. Malamin da aka sani shi yake koyarwa, to still da shi yake koyarwa cikin Ramadan din.
To wani malami ya taba gaya mini wai daga Nigeria, kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Wai ana yin musulunci ne tsantsan musulunci. To ya kuma ake musulunci kuma tsantsan musulunci ake ji irin wannan abubuwa? Ka ga maganar shi ya ci karo da abin da kake faɗi wannan.
Eh, in ya ce tsantsan musulunci, ka san daga lokacin da aka ce akwai lalatattu a waje, to haka akwai mutanen kirki a waje. Sai dai
Sai dai me? Amma yawan Cable FM. Ba gudu a fawo. Ka amsa tambayoyin ga duka, Malam Kabiru. Na'am. Muna ji.
Malam Fuad, kana ji na?
Muna jin ka yanzu.
A iya fahimta ta ni yanzu, mutanen kirki a Najeriya ko a Kano sun fi mutanen banza yawa. Dalili na shine duk lokacin da aka ce za a yi abu na addini, to mutane sun fi ba da amanna akan a ce za a yi abu wanda ba na addini ba. To don haka ya ce ana tsantsan musulunci, kuma duk abin da aka ce annabi ya yi ko abin da aka ce addini ne ya da shi, to in ba a yi a wata ƙasar za ka gan shi ana yi a jihar Kano. Wannan kuma baya hana wancan jahilcin na wasu. Kamar yadda na gaya ma, in kana malami a Najeriya to kai lafiyayyen mutum ne, cikakken mutum. To wannan abun shi yake sawa ni ma in zama malami ko wani ya zama malami, saboda yadda ake ganin wani babban malami ni ma a zo ana gani na haka. Allah ya sa mai sauraro yana fahimta ta da shi, Malam Fuad.
Good point. Good point, Malam.
Yau wato wannan abun bai kore waccan maganar tasa ba.
Okay. Na gane maganan ka. Shi sa wato yawan matasan da yake ba su shirya ba shirya su su yi wa'azi ba, sai su ta buɗe bakin su. Ko?
Eh, ai Malam Fuad, kamar yadda na sani, in ba na manta ba, lokacin Kwankwaso ne ko lokacin shekar augan dujan nan ma a gwamna a jihar Kano sun ce ya kamata a yi kwamitin wa'azi. Malam Amin Daura, kwamitin shugaban kwamandan Hizba a baya, shi ya ce ya kamata a yi kwamitin wa'azi, duk wanda ya zo zai wa'azi ko koyarwa, kamata ya ce akwai hukuma mai tantance malamai, wanda mai matakin malam ilimin kaza, mai matakin kaza, mai hukuncin kaza kaza, a ina kai karatu kaza, wani littafi ka karanta kaza, har akai ka cika cikakken malami yadda zaka iya ba da fatawa ko kai koyarwa, eh, to za a iya baka dama kai koyarwa. In ba ka da wannan, to dai ka koma yadda ake koyar da kowa, kai ma ka tsaya ka koya.
Na'am, gaskiya wannan maganan kanga ya bari na tuna da daga Saudiya, Saudi Arabia. Kakan mutum baka tashi wa kawai ka zo ka aje wani tebur ka ce kana kare kare cikin jama'a fa. Ban taba ga ana yi wannan ba, sai da sai.
To ai Malam Fuad, yanzu ka hada da Saudiya wanda suke da tsari ba kamar mu ba. Yanzu duk wanda ya san Saudiya gaba ɗaya cikin Makka inda harami yake, Gaba ɗaya masallaci ƙwaya ɗaya ne. Duk inda za ka yi sallah sai ka zo harami. Sannan kamar sallar jana'iza, duk inda aka yi ma mutuwa ya ka kawo ta cikin harami za a yi ma sallah. Babu wani wai akwai malami a unguwarku, akwai wai kai batijjane ne, ga ɗan ƙadiriya, ga batijjane a unguwarku, kai ɗan izala. Duk inda aka yi ma mutuwa a cikin Maka sai ka zo harami za a yi mata sallah. Kaga su suna da tsari, babu masallatai a unguwa, babu masallatai a unguwa, balantana ka ce ya ka fara koyarwa. In koyarwa kake so, ga masallatai can wanda malamai suka yi, wanda duniya ta yadda da ma ilimin malaman.
Ai kana ji, Malam Muhammadu Kabiru, in ka duba wato waɗanda kuke sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Kaga masallacin haramun nan, babban masallacin musuluncin duniya, inda Najeriya yake ne, da bakin ƙofar haram na wani malami sai ya kafa masallacin shi wurin shi mai samu jama'an shi yana ba su sallah wurin nan. Bai yadda a ce kowa na zuwa cikin haramun nan. Ya masa shi mai buɗe nashi wurin.
Eh, Malam Fuad, in dai babu shugabanci, in dai kamar yanzu ba tsari, kamar yadda Saudiya suke da tsari, na yadda masallatai kafin ma mu zo yanzu duniya da an bubbuɗe irin wannan ya fi guda adadin da za su kirgu. Amma saboda su suna da tsari, kaga saboda suna da tsari har yanzu babu wani malami. Yanzu kwanan nan Shurem, in ba na manta ba, ya ce ya daina limanci, shekara wajen 40 yana limanci. To da a Najeriya ne ko a jihar Kano, wasu za su tattaru su gina mai masallaci su ce koma ta ya dinga sallah, sai a can zan yi a ce duk masoya Shurem can za su zo su yi sallah. Allah ya sa ka saurari Eh, kaga ai kwanan nan ya ce, kaga kwanan nan ya ce ya aje sallah a harami.
ka siyasan kenan.
Ina jin ka san zancen ai.
Eh, kamar na ji wani abu haka, na'am.
Yawwa, kwanan nan ya ce ya aje sallah a harami shekara 40 da wani abu yana jan sallah. To wannan shekara ya aje, to wani abu ne ya ce dai lafiya lau ba abin da aka yi. To daidai ne ba daidai ba ne, wani abin aka yi mai ba mu sani ba. To da a nan ne jihar Kano ko a ƙasar Najeriya, wallahi Malam Fuad, sai an gina mai masallaci ƙato an ce dai zai ya dinga sallah. Duk mu ɗin nan mabiyansa, in mu yaransa ne, mu dinga cewa mu ma mun koma can muna sallah. Kaga kai ya rabu kenan.
In aka ba da wani fatuwan nan ya sake shi mai ba da wani daban nan, a ta zuwa back and forth. Eh, in aka wani bayani can nan, sai shi mai wani bayani da zai ci karo da shi nan, masallacin ka ji kaza nan, nan ga kuma
To ai Malam Fuad, bayanai in Shurem ɗin yana koyarwa, in bayanai yayi akan wani masallaci ko akwai wasu, mu mabiyansa sai mu dinga alakanta shi da wancan masallacin da ya baro. Dole sai mun haɗa gaba da ƙiyayya da rigima akan wancan masallacin da ya baro. To wannan abubuwan shine za ta kai ta kawo malami a can ya ce abu addini ne annabi ya zo da shi, ni saboda in kai in kara sai in rushe in ce a'a, addini bai zo da shi ba. Ka san ana wannan a Najeriya, kuma ka san ana wannan a jihar Kano, saboda buƙata ta tafiya, buƙatar ɗalibai na tafiya.
Kaga wasu sun ce kamar wai ba wani yawan matasa ba ne Najeriya, wai ba yawan matasa ba ne, amma dai wato siyasa da ƙarya ya sa ana jefa ma juna wannan ƙage da shari cewa wani ya zage ma'aiki ko ya yi maganan da yake bai dace ba. Wai siyasa ne, ba wai wani batu wai maluma sun yara matasa ba su yi karatu, wai siyasa ne kuma da ganga ke yi. Za ka gama wannan mutane?
A'a, ai ka san Malam Fuad, daga lokacin da ka fahimci wani abu, wani ma in ya fahimci wani abu ya kamata ka yi adalci. In an ce siyasa ce, ba zan rushe ba, ba zan rushe ba, saboda shi ma akwai fahimtarsa wadda ba irin tawa ba ce, amma ni na faɗi iya fahimta ta, kuma shi ma yana da hujja a karan kansa, kuma ba za a rushe hujjarsa ba, sai dai kawai da dai yana nan yana on air zai iya faɗa hujjojinsa, in akwai yiwuwa a karɓa, to in ba yiwuwa a karɓa, kamar yadda nawa haka yake, wani ba zai karɓa nawa ba, wani kuma zai karɓa.
To Malam Muhammad Kabiru, abin da yasa wasu suka ce siyasa ne, abin da yasa wasu suka ce wai siyasa ne, wai duk lokacin da aka ce wani yayi maganar batanci ga ma'aiki, shi a kasance me shi suna fito ɓangare ɗaya ne, wani ɓangaren su tsakanin su ba samu wannan abin da wai ta kaka in dai za ta yi haka ya kamata mi spread.
Tunda mu dai
Amma kuma aka ce wani ya zage manzo Allah ko ya magana bai dace ba, sha nuna wasu ɓangare, sai suka ce wai wasu mutane ne ke duka abin da suke siyasa da shi, suke so su kakkara gwiwar mutane. Malam Kabiru.
Ni a iya fahimta ta ba haka ba ne. Abin da yasa na ce ba haka ba ne, an yi cin mutuncin Annabi a Kano ya fa a ƙirga.
Abin da nake nufi, ya fi a ƙirga. Kiristoci sun ci mutuncin Annabi a Kano, an tare da ɗan Izala, ɗan Tijjaniya, an ɗau mataki. 'Yan Tijjaniya sun yi a Kano, da 'yan Tijjaniya karan kansu, da 'yan Kadiriya da 'yan Izala, an ce abin da suka basu kyauta ba, har an kai kama wasu ma, har an kashe wasu a jihar Kano. In ban manta ba, akwai wanda aka kashe a wata unguwa a Kano, a Dala Local Government, a unguwar Dabai, aka kona gidansa da wani makamancin haka. 'Yan Kadiriya sun yi, an haɗu da 'yan Kadiriya da 'yan Tijjaniya da 'yan Izala, da an ɗau mataki. To don haka ne a iya fahimta ta, ba na alakanta wani ɓangare in yayi a ce a'a, wani ɓangaren in yayi a ce ba a'a ba. Abin da nake nufi shine, yanzu kwanan nan Idris Abdulaziz, a fahimtar wasu ya ci mutuncin Annabi, a ciki har da 'yan Izala, a ciki har da 'yan Tijjaniya, a ciki har da 'yan Kadiriya, kuma sun faɗi ra'ayinsu, kuma abin da ba wanda zai sauke su a kan ra'ayinsu. Sun ce wannan kalaman ya yi nauyi. Malam Fuad, mun yi wannan magana da kai, na ce wannan kalaman sun yi nauyi, amma a iya fahimta ta wannan shine aƙidar duk wani musulmi. Amma a ce har ko Annabi, wannan magana iya fahimta ta ni ta yi nauyi. Annabi ya kai matsayin da ba a haɗa shi a ce magana da zan gaya ma ko magana da zan gaya wa ƙanina ko na bai kamata a ce irin ta zan gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda maganar da zamu yi da kai ko maganar da zaka yi da ƙaninka ba za ma ka yi da mahaifinka ko mahaifiyarka ba, to ina ga Annabi? Amma wannan fahimtar da ya faɗa, aikin aƙidar duk wani musulmi ya yarda babu wanda yake biyan buƙatawa, wanda ba wanda yake yi sai Allah, ba wanda yake yi, ba wanda ake nema a wajensa, ya san babu wanda yake Allah.
Malam Kabiru.
To amma sanar da ya faɗa, na'am.
Malam Kabiru da masu sauraro mon Cable FM, kaga shi Sheikh Idris Dutsen Tanshi, kan wannan abin da aka zo aka ce wai ya zagi manzan nan, na farko karya ne wannan magana, bai zage manzan ba. Ka gane, karya ne, bai zage shi ba, siyasan nan kenan. Sa'an nan na biyu kuma na biyu kuma ya wato ya nuna wato wani abin da yake ne ya yi so interesting. Shi ya faɗi ya ce an yi mishi wannan abin nan, shi aka je aka yi. To kaga ni gaskiya wurin na ya burge ni da nan ganga shi wasu za ce wai aikin waliyan nan ke na shi mai ya nuna kadan nawo, domin ya ce maganan da yin ga an je a yanke wani ɓangare, a je a lankwasa, a yi mishi sharri da shi, kuma an yi haka nan. Wasu suka maza suka ce wa a sai kan sharrin da kaga shi Sheikh Idris da aka mishi ƙarya ne.
Ai, Malam
Na'am.
Kamar yadda ka ce bai ci mutuncin Annabi, bai zagi Annabi ba, ni ma ai na faɗa wannan, na yarda da wannan, kuma na gaya ma aƙida ta ce. Yawwa, aƙida ta ce. To wannan yana daga cikin matsalolin da muke samu a cikin tafiyar bambancin ɗariƙu.
To me yasa
ɗan ɗariƙar Tijjaniya yayi wani abu?
Cikin Izala ba samu wanda ba taba samu, ban sani ba ko an taba samu wani malami cikin Izala wanda aka taba daure shi da gaske ya yi batanci ga maki? An taba samu daga Najeriya?
Eh, gaskiya ba zan yanke hukunci ba, saboda in na ce a'a to kamar na zo da wani bangaranci. Ni dai a karan kaina ban sani ba, dan ban sani ba ba zai yiwu a ce babu ba.
To amma an yi shi, ka ce daga Kano, ka ce Kano an yi, an daddaure mutane da yawan da suka yi wannan abin nan tsakanin musulmai da yawan da
yanzu akwai masu sauraron mu gaskiya a wanda suka yi, a wanda suka yi, a wanda suka yi da ana da shekarun baya.
nan duka
Kana ji na ko Malam Fuad? Da mai sauraro na, da shekarun baya ana zargi, ana cewa 'yan Izala ba sa san Annabi saboda sun ce da abubuwa da abubuwa. Kaga su ma ai da an zarge su, da duk cewa ake dan Izala baya san Annabi, dan Izala mugun irin wannan abubuwan, baya san Annabi.
baya so baya so Baya so annabin da ake faɗi wannan daban da ka zage manzon Allah fa.
A to ni gaskiya yanzu ni ban san wani malamin Izala a na jihar Kano ba ko a Najeriya wanda ya zagi Annabi ba. In na ce ga wani, na yi ƙarya, amma in akwai sai ta yi wani ya sani. In akwai wanda zai iya zuwa ya faɗa, yawwa, sai ya fito ya ce eh, 'yan Izala sun ce a waje kaza malamin Izala kaza ya ci mutuncin Annaba, amma ni ban sani ba, ni Kabiru.
Masha Allah. Ita malumman Izala su suna riƙa mutuncin manzan Allah ne dindindin, ba su wasa kenan. Ina fahimci ka.
Eh, haka dai muke kyautata wa duka kowa zato, har Tijjaniyar akwai wanda suke riƙe Annabi dindindin ba sa wannan, haka a Kadiriyar, haka su ma a Izalar, kamar yadda ka faɗa yanzu.
Amma kowanne lokacin da aka daure wani duka, sai zama mutumin sufi ne. Eh, mutumin sufi ne.
Wane ne?
Na ce tun lokaci da muka ji an daure wani wai ya zagi Manzon Allah, sai in ce ga mutum ɓangare ɗaya muke ji ana daurewa. Abin da ke shige ma mutane duhu kenan, ya kamata ce wani ɓangare kuma, amma ya ce wai ɓangaren Izala ba yi wannan abin da. To wannan dai magana dai mai zurfi ne.
A'a, ai Malam Fuad, kana ji na, Malam Fuad?
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa a Tijjani, a Izala babu. To, ai ka san sai da hujja ake kama mutum. To in akwai sai a ce eh, akwai wanda ya taba kaza, ya taba kaza, ya taba kaza, kuma ba a kama shi ba. Yanzu kamar yadda ka faɗi na Idris, kai da kanka ka tabbatar bai ci mutuncin Annabi ba. To kaga wani ba zai yi hujja da shi ba, amma ya kamata a kawo mana wanda ya ci mutuncin Annabi kuma ɗan Izala ne, ko ba ɗau mataki a kansa ba. Ka gane?
Malam Idris a Dutsen Tanshi babban masoyin Manzan Allah ne. Yana so Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wato wani abu na nan ba, ni ban son wasa o, ban son shakenci. Ina ce ban son shakenci. In kana da saɓani da wani ko kuwa kana da wani disagreement, ka bar hahada mishi kowane irin karya ka jefa mishi. Masoyin Manzan Allah ne. Ka gane ko? Yana son Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba sai da aka yi wasu suka kirkiro wannan abin suka zo suka jefa mishi suka ce wai na zagi Manzan Allah ba. To irin wannan abin da muke fata a daina.
Kuma ka san Malam Fuad,
Na'am.
Ka san Malam Fuad, da'awa, koyarwa ko kuma wa'azuzzuka ya danganta da garin da mutum ya taso, ko fatawa ce ya danganta da yanda zaka ba mutum.
Gaskiya.
Allah ya sa mai sauraro yana fahimta ta.
Na'am, na'am.
Shi yana da zafi kuma a garin da yake shi kaɗai ne, in ba wannan salon ya ɗauka ba a fahimta ta kenan, to zai sha wahala fiye da sauran yanda sauran malamai suke a wasu jihohin. Saboda shi malami ne wanda in abu ya zo gabansa to ba sassauci, ba ɗaga ƙafa. Don haka in abu ya zo salansa ba irin salon sauran irin malamai ba ne wanda suke koyarwa. Don haka wanda bai san salansa ba zai ji wannan wani irin malami ne, malami ne mai zafi, mai abubuwa, wani abu makamancin haka. Malam Fuad, don haka shi koyarwarsa, salon da'awarsa ba irin salon da'awar sauran malamai ba ne wanda ba irinsa ba.
Na'am, na gane, na gane.
Yanzu malam, yanzu za ka ɗau salon da'awar Allah ya ji ƙan Malam Abubakar Gumi da irin salon da'awar ɗansa ma na cikinsa, Dr. Ahmad, Dr. Gumi. Da bambanci, da bambanci, tsarinsa ma ba iri ɗaya ba ne. Tsarinsa ma ba iri ɗaya ba ne. Yawwa, amma a ƙarƙashin aƙidar tasu duk iri ɗaya ce. Malam, ya sunansa, Malam Gumi ne fa za a ce ka kafirta. A rubuto takarda a ce malam ka kafirta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, na musulunta, na zama musulmi, eh, to a ci gaba da karatu. In wani malami ne a yanzu wani ya rubuto takarda, malam, malam kai kafiri ne, ka san wani sai yayi zage-zage, sai ya faɗi maganganu munana. Amma shi aka ce yayi zage, ya kafirta ma ko ya fita daga musulunci, ya kalmar shahada a wajen, sai ya ce yanzu na shiga musulunci, ko sai a ɗora karatu. Yawwa, na dawo, sai a ɗora karatu.
Gaskiya ne, intelligent man.
To ka kowa da irin salon da'awarsa.
Haka ne, kaga.
Kawai dai abin da na yarda da
Na'am, muna ji, muna ji.
Abin da na yarda da shi shine salon da'awa cikin nasiha, cikin sulhu, cikin maslaha ya fi janyo hankalin ɗan adam a ko ina yake. Kuma ya fi sawa salon wa'azi da salon nasiha ya shiga cikin mutum. Ba mutum ya karɓa ba, amma daga lokacin da kake gaya mutum abu da zafi da zafi, bai fiye karɓa abu da zafi ba akan abu da sanyi cikin lumana. Wannan shine abin da na fi yarda da shi.
Wannan magana gaskiya ne. In ka zo da kwanciyar hankali, kai easy, mai shi yana kira karɓan bayanin kan nan da sauƙi ya kuma process. Amma ka zo da zage-zage da cin mutunci, ka ga mai shi ya turn shi off. Ya kamata ka show respect to get respect. Malam Muhammadu Kabiru, godiya muke.
Kuma Malam Fuad,
Muna ji.
A nan jihar Kano an yi marigayi Man Jafar Mahmud Adam, ya zo da salon da'awa, ya sha wahala a jihar Kano.
Na'am.
Hello?
Na'am, na ce muna jinka.
Ya sha wahala a jihar Kano. A nan Kano a wajen Malam Jafar aka fara jin Allah yana sama. Malaman Tijjaniya da malaman Ƙadiriya suka haɗa kai suka ce wannan fa ya zo da sabon sabon aƙida kaza kaza kaza. Suka kai ƙararsa gidan marigayi sarkin Kano, Malam Aminu, Malam Ado Bayero, Allah ya ji kansa da gafara. Suka kai shi. To cikin nasiha, cikin maslaha, Aka gayyaci Malam Jafar, aka ce, "Ka ce Allah yana sama, menene hujjarka?" Malam Jafar ya tashi ya ce, "Eh, Allah yana sama saboda istawa alal arshi." Ya kawo dalilai, ta kawo dalilai cikin kwanciya da nutsuwa hankali. Aka yadda da abin da ya zo da shi, ba rigima, babu komai, ya tashi ya zo gidansa. To don haka ni a matsayina na ni Kabiru, na fi son da'awan nasiha, ba da'awa hayaniya ba. Malamai da yawa akwai masu da'awa hayaniya, ko a Tijjaniya, ko a Izala, ko a Kadiriya, a ko ina suke, ko a Kano, ko a wani gari, a kowace ɗariƙa a jihar Kano, ba wanda ba zan iya gaya ma ba salon da'awarsa salon da'awa ne na nutsuwa na hankali. Haka kuma zan iya gaya ma salon da'awarsa salon da'awa ne na hayaniya, ba kowa zai iya fahimtarsa ba. Ko a Tijjaniya akwai mutum biyun nan, a Kadiriya akwai mutum biyun nan, a Izala ma akwai wannan mutane biyan.
Haka ne magana.
Yawwa.
Haka ne maganan ka. Malam Kabiru, godiya muke da ka zo ka join mu kan wannan episode na Open Discussion on Cable FM. Ba da jimawa ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Kuma ka shirya fa, yau na bari ka.
To ina ma fatan alkhairi, Malam Fuad.
Godiya muke, ban baka manyan-manyan tambayoyin ba tukuna, muka dawo ka sha su. Shi yasa ka je ka sha ruwan sanyi. Allah sake hada mu.
Ina yawwa, ni yawwa, ina fatan alkhairi, kuma ina kowa barka da sallah, kuma duk wanda abin da ya mai daɗi, abin da muke so kenan. Kuma duk wani musulmi Allah ya ƙara mai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kan mu manta, wannan watan ana azumi ƙwaya shida, sitti Shawwal, ya kamata a ce duk musulmi ya azance su saboda mu samu ladan gaba ɗaya.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi, Malam Kabiru. Brilliant. Malam Muhammadu Kabiru ya join mu from Basinship daga Kano State, Nigeria. Ya zo ya faɗa abin da shi kuma ya fahimci. Nan Cable FM ke. Abin da ya fahimci shi ya faɗi. Ya ce wai abin da ya sa ake yawan ji ire-ire wannan maganganu a cikin Najeriya, kuma musamman kuma arewacin Najeriya, wai ƙananan yara da ba su kai su zama maluma ba sun tashi sun ce sun yi karatu, sun karatar, sun tashi sun ce sun yi magana, wai shi sake samu iri wannan, wato ake yawan jin ire-ire wannan maganganun da ji shi. Na wulga mishi kuma kama akwai siyasa ciki, ya ce wai wannan ba zai ce babu ba. Wurin nan da muka dawo za mu shiga wurin nan, ya ce daga Kano an yi su da yawa, wasu akwai siyasa ciki. Na siyasan nan zan bari lissafa muna wannan na siyasan nan, sai mu duba waɗanda yake kuma ba siyasan nan ba. Abin ya yi daɗi on Cable FM. Ina hope ku have a good day. Ina ce muku salam.